Wallahi ni ba zan iya ba, ka ƙyale ni wallahi, abu tun jiya.
Ce me haka dalla? Tsaya mana, so haka dan dalla, so haka dan.
Wallahi wallahi ba zan iya ba.
Hello. Lafiya, me ke faruwa? Haka. Ke, koma mana.
Ni wallahi ba zan iya zama da shi ba wallahi.
Me ke faruwa?
Tun jiya yake so Abu ɗaya kamar zai kashe ni.
Me ke faruwa? Ban gane ba, duka ne ko menene?
Ina, ba duka ba zagi. Wannan aikin mai alamar doki ne.
Wai kada ka ce min gaskiya mai alamar doki.
Na rantse da Allah, tunda na fara amfani da shi ko haba na dawo cikakken namiji.
Shi ne yake wani ƙara yake ihu.
Wallahi Wallahi kuwa.
wannan. Kin manta shi ke gyara aure? Shi zai sa ku zauna lafiya.
Sosai ma kuwa.
Wallahi ni ba zan iya cigaba.
Da fa ta raina mun wayo fa, da ta raina mun wayo. Sai ta dinga ce min wai da ni da Talatu da ɗaya mace, wai ni agwagwa ne kaza kaza, amma tun da na samu wannan na ta Allah wanta nake ci.
To shekara nawa ina neman wannan? Ka manta cewa ni ma abin da ke damuna kenan?
Wallahi
Tsakanina da iyali na kotu muka je?
Na rantse da Allah kuwa. Wai yanzu har yanzu kai baka samu kala wannan ba?
Ban samu ba.
To na rantse da Allah, an kai amfani da wannan ko matsalar cikin gidanka ta ƙare, tsoron ka za a dinga ji.
Kai, alhamdulillah. Akwai ragowa a ciki?
Eh mana, katan katan ma kuwa.
Ku ta tsiye ku, ina ruwa na. Hello, jama'a, assalamu alaikum. Kar ku bari a baku labari, musamman wanda yake sa matsala da iyalin shi gurin aure. Za ka iya neman gaskiya mai alamar doki. Gashi nan za ka iya samun shi a ko ina a cikin jihohin nan da kuke gani a rubuce. Insha Allah idan ka same shi, aure ya gyaru, babu sauran matsala. Hello.
Wannan gaskiya ne, gaskiya mai alamar doki, wallahi dokin ne. Dan ku zaka ji ka yadda ka san ram. Gaskiya mai.